Wannan yaƙin mu duka yake tunkarowa, ba mutum ɗaya ba. Duk da dai na ga kuna cire kanku a cikin kishi, amma na san ba za ku taɓa cire kanku daga gargaɗin da Alhaji yake yi a kan matar da zai auro ba tun kafin ta shigo cikin gidan nan.
Gaskiya ne, ina cikin tashin hankali babba.
To yanzu me dabarar ku?
Eh to ni shawarata, tunda muna zaman lafiya, ba ma wani faɗa tsakaninmu, mun haɗa kanmu, to so nake yi mu haɗe mata kai idan ta shigo gidan nan ta kasa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ashe shi mako da ya haɗe mu gaba ɗaya ya haɗa mu da red card. Domin duk cikin ku nan ba wanda ya san Alhaji sama da ni. Bari ki je in gaya miki. A duk lokacin da Alhaji ya nemi yin amarya, to dole ne kowace mace ta ɗaga masa ƙafa ya ci amarcinsa, domin in ba haka ba za ta fuskanci ɓacin rai a tattare da ita.
To yaya, me kike ganin za a yi?
Alhaji da kike gani, idan kuka yi haƙuri kuka ba shi lokaci wata 2 rak, in kuka ba shi, tuni ita ma zai je hota cikinmu. Amma duk wannan shawarwarin da kuke yi ba mafita ba ne.
Masha Allahu, da na gan ku cikin allashuwa da farin ciki, fuskar ku duka walwala take. A gurguje, ba a ɓata lokaci zan yi ba. Ko yayyinta ne. Saboda haka ku riƙe ta amana, ku ji tausayinta, ku damƙe ta hannu biyu. Ke kuma waɗannan yayyinki ne, ki girmama su. Ku kuma wannan ƙanwar ku ce, ku alkinta min ita, ku tausaya mata, ku lura da ita.
To insha Allah zan musu biyayya. Da fatan ni ma za ku riƙe ni hannu biyu.
To ai in kika kwantar da hankalinki, mu dai da kika gama a gidan nan zama muke lafiya ƙalau, ba zaman kishiyoyi muke ba, zama muke kamar yan uwa. Kuma shi mijinki shaida ne, bai taɓa raba faɗa a gidansa ba.
Hakika.
Zama muke kamar cikinmu ɗaya.
Ba ku ce komai ba ku.
Ai anti ta riga ta gama magana, ai ta a bakinmu ta ce komai, ta yi magana ta gama komai. Sai dai kawai in ce mata idan zama yayi nisa za ta fahimci komai ai.
Gaskiya.
To, ni dai abin da zan ce, mu haƙuri da junanmu, domin shi zama ɗan haƙuri ne. Duk zaman lafiyan da kaga muke yi, mun riga mun saba da haƙuri ne, shi yasa muka saba mishi.
To gaskiya na ji daɗi sosai matuƙa. A koma kan waccan muhimmiyar magana. Kwana nawa nawa kuka ƙara min akan wanda nake da shi? Gwara a yi ta yanzu in ji ta gaba ɗaya, ni ba na son abu da za a ji ana nuku-nuku. Kwana nawa nawa kuka ƙara?
To ni dai daga ɓangare na na ƙara maka kwana 3.
Allah yi miki albarka.
Ai ni da kwana 4 zan ce, amma ya tunda yaya ta ce kwana 3, ba yanda za a yi. Ni ma na ba da kwana 3.
Ni kuma kin ga da ta ɓangare na kwana 2 ne niyya. Amma tunda ƴan uwana sun ce 3, to ni ma na bi sahu.
Allah ya saka muku da alheri. Ke ba za ki musu godiya ba?
Na gode.
Wannan gara basa da kika ɗiba? Za mu shiga daga ciki.
Allah ya ba da sa'a.
Ku tashi kuma ko?
Mu yi me? Mu yi rakiya ko mu yi me?
Kin ga Zabba'u, kwantar da hankalinki, ku tashi kowanne ya shiga ɗakinsa.
Kai banni, ina nan ko ku shiga. Yaya, ya haƙuri don Allah banni. Zazzaɓi nake ji.
To, tashi ke mu je ɗaki.
Sai da safe.
Ka shedi zan muku. Ke da rawar kanki saura wallahi tallahi ki buga min ƙofa da asuba. Wallahi rai zai ɓaci, wallahi za a ga ɓacin raina wallahi.
Ka ce ba za ka yi sallan asuba ba kenan.
Ba zan ba.
Ku tashi ku shiga ɗaki tunda amarya da ango za su wuce, nema ɗaki zan je in kwanta.
Ya defi.
Anti, sai da safe.
To sai da safe.
Shige shige.
A'a, da kaji.
A shige shige amarya.
Sai da safe.
Ba komai. Ba
Matansa su uku ya ƙaro ɗaya, gidan ya rigize ya ba mu sai ɗaya. Gidan na rage. Gidan na rage. Gidan na rage.
Ya ka gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah na! Wayo! Wayo Allah!
Ha, Alhaji, lafiya? Wannan irin ihu da kake zabga fa?
Menene?
Ni za a raina ma hankali? Ya za daga zaman da muka yi a nan wurin mu shiga daki in fito in nemi jakata a rasa? Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai kun fito min da kuɗi na wallahi.
A'a Alhaji, kai da ka shigo da jakar kuɗin ka aje da hannunka, ka ce ka neme shi ka rasa, bare mu da ba wacce ta ga kuɗin nan?
La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ko a cikin ku akwai wacce ta ga kuɗinsa?
A'a, ni ba wanda na gani.
Alhaji, dan Allah ka je ka nemi a inda ka ajiye jakarka. Ka je can ana ta maka fari da ido ka manta ina ka ajiye jaka, zaka zo ka neme ta a gurin.
Eh, dakata. Kina nufin ni daga zuwa na cikin gidan nan yanzu yanzu na zaki ce ni na ɗau jakan kuɗi ko me kike nufi?
Ta saurara, ku saurara na ce, ku saurara, ku fito min da kuɗi na, in ba haka ba wallahi rai kowa zai ɓaci.
To ba sai ka ɗauka inda ka je ba, mu mun san inda ka je jakan kuɗin ka ne da zaka zo ka fitile ba.
Ke ni ba na son hayaniya ba wallahi ba wani. Wai me haka ne, ni za ku raina ma hankali ne? Na ce ku fito min da kuɗi na ko? Eh? Ba me ku yarbi? Eh? Kai wallahi ba zai yi fa.
Gidan ya hargitse ya ba mu sai ɗaya. Gidan na rage.
Wato abin da nake so na fahimta a nan shine za ku fito min da kuɗi na ko kuma ba za ku fito min batun muna shaida juna da ni da ku.
Kaga, dakata. Wannan wani irin abu ne haka? Yaya kai da ka zo ka aje kuɗin da hannunka baka gan shi ba, sai mu da ba mu san shigowar kuɗin ba za ka rinka tambayar mu kuɗinka.
Dole na rasa inda na ajiye ta tunda an canja mata matsuguni. Dole.
La ilaha illallah.
Alhaji, ba fa ka shigo da kuɗinka gidan nan ba. Ka je ka nemi inda ka kai kuɗinka.
Wallahi yanda Allah ya halicce ni na shigo falon nan na dawo na ɗora duwawuna akan kujerar nan, haka na ajiye jakan nan a gurin, hannu ne isa ya canja mata kuɗi.
Wallahi ni ne shaida.
Kai ne shaida, ka ji maƙiyin Allah. Wacce ta ɗau jaka cikin mu nan munafiki.
Wallahi yadda Allah ya nuna min wannan jaka, Allah ka sa in ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam karab a kunne.
Ta ina zaka ga annabin? Kana shaidan zir.
Wa wallahi banda mata Alhaji ce ke da kin ga abin da zan miki a gurin nan.
Yi.
To wallahi ni dai ban ji ba ban gani ba.
Ah to, balle ni zuwan ɗazu-ɗazun nan.
Kinga. Ki daina sa mun, ki daina sa kanki a magana ta. Saboda
Ina zuwa kai da Allah, ina zuwa nan. Ke ki rufe baki da Allah nan.
Kaina nake so in wanke.
Ba ruwana da wani wai wannan take cewa ne ita wai zuwan kwanan, ba ruwana da zuwan yau, ba ruwana da wanda ya daɗe a gidan nan. Magana kawai fito min da kuɗi na kawai shine magana da nake magana.
Yanzu na gane inda ka dosa. Kana zargin mu kenan, kana nufin a cikin mu wata ce ta ɗauki kuɗin ka?
In ba zarge ku ba kuɗin ne zan zargi kansu, kuɗin nake zargi kenan. Kuɗin ne zan zarge su.
Kana nufin mu barayi ne? To idan mu barayi ne ai ba za mu taɓa kaiwa iwar aka a gidanka ba. Ka nemi wanda suka ɗauki kuɗinka ba dai mu ba.
Me kike nufi da ya je nemi wanda ya sace mai kuɗi bayan ku ne eh? To wallahi ki je unguwarmu ki tambaye tarihi na ki ji, wallahi ban taɓa ɗaukan kayan wani ba.
Ina matan aure sai in fita in ta yawo ina neman tarihinki.
To ni ba na haka. Kuma ni ba da ke nake ba, ki daina sa bakinki cikin magana ta. Ta kaina nake. Wanke kaina nake. Idan kin ga dama ki wanke kanki. Ni kaina nake wankewa.
A yarinya. Ni ne na cancanta na zub da hawaye ne kuka ba ke ba. Ni aka cuta, ni aka ciwo mutunci, aka ɗebe min dukiyata a cikin gidana, saboda haka ni ya cancanta ne kuka.
To ai kai ma ka yi ka samu huci a zuciyarka.
Ni ya cancanta ne kuka ba ke ba, saboda haka ni ba kukan ba ne abin damuna, kuɗi na za a fito min da shi.
To ai gwanda dukan mu mu rusa kukan nan mu ji sanyi a ran mu gaskiya.
Sai ka ce makotan yan kwana-kwana, ku rusa kuka yan kwana-kwana.
Kaga ni fa duk wani matakin da kaga zaka ɗauka akan kuɗinka, ni fa ka ɗauke shi bana jin tsoro. Saboda ni na tabbatar ban ci buzu ba, ba abin da zai sa ni aman gashi.
Bare mu kuma da ba mu ga komai ba.
Haka kuka ce? Haka kika ce ke ma? Ke Jubaida haka kika ce? Haka kika ce Zubawu? A da kai ne shaida ta mulmuli.
Ina so, amma kana ji, kar ka haka.
Kai ne to shi ke. Kai ne shaida.
Samun su a ɗaki, ni na san cajan da zan musu gaba ɗayansu. Eh,